أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الله دي 28 ga watan 12 shekara ta 1444 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 16 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya. A wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, inda za mu ci gaba da karatun littafin Uqudul Juman. Da fatar Allah ka fahimtar da mu kuma shi waffaƙa mu da fassara daidai tare da amfanuwa da abin da a ciki. Kuma Allah ka sanya wannan aiki ya zan sanadiyar samun aljanna firdaus gare mu. Satin da ya gabata mun kammala muqaddima ta wannan littafi, wato muqaddimatul kitab. Insha Allah za mu yi muqaddimatul ilm. Mallai ce muqaddima: yusafu bil fasahatil murakkabu wa mufradun wa munshi'un murattibu wa ghayra sanin sifhu bil balagha wa misluha fi zalika al bara'a fasahatul mufradi alla tanfira hurufuhu ka hu'hu'in wastashzara wa adamul khulfi liqanunin jali kalhamdulillahi al-ali al-ajlali wa faqduhu gharabatan qad artaja كفاحما ومرسنا مسرجا قيل وفقد كرهه في السمع نحو جرشا هو ذا ذو منع. الحمد لله. Malai ce muqaddima. To wannan muqaddima, meye matsayin wannan lafzi da ya kawo? Shin ya kawo shi na kawai duk ma'anar da a ciki nai ba tare da a hukunta cewa labarin mubtada na wanda aka shafe ba, ko kuma maf'uli na ga fi'ilin da aka shafe? Wasu na cewa asuli hazihi muqaddimatun, kamar yadda aka saba mafi yawan li'irabin littafai haka yake. Da kaga littafi to kaddarta mai mubtada kawai. Da an ce Sahihul Bukhari, ka ce haza Sahihul Bukhari, labari na ga mubtadan da aka shafe, sai ka huta. Ko kuma ka kaddarta fi'ili ka ce haka Sahihul Bukhari, sunan fi'ili ko fi'ilin, sai ya zama maf'uli na ga fi'ilin da aka shafe, duk wanda kai ko sunan fi'ili. To wannan shi ma haka yake, hazihi muqaddimatun ko kuma haka muqaddimatan ko kuma muqaddima, abin gabatarwa. Bai ce wannan muqaddima ba ko in gunka muqaddima, sai zan yana min babil asma'i ko alkalimati qabla tarkibi. Ba ai tarkibi ba. Idan ba ai tarkibi ba, bai da hukunci ga irabi. Mallamai suna da mazhaba uku akan wannan. Shin za a yi mai irabi? Ɗaya. Za a wa kalimar bina'i? Biyu. Ko za a bar shi wasiɗa? Ƙauli uku kenan. Wannan suka ce ai irabi kamar wannan. Wanda suka ce ai bina'i sai a gini akan sukuni kawai, muqaddima, amma ba za a ce ga mahalli ne ga irabi wurin mabni na. Waɗanda suka ce wasiɗa ta, a'a, ba su ce ka gine ba, ba su ce ka yi irabi ba, kamar irin su al-Imam Suyuti: wa khatartu fi ma qabla an yurakkaba wasidatan la tabnihi aw tu'riba. To muqaddima, dalun ɗin nan tashi ana karantawa da kasra, muqaddima, ana cewa muqaddama, duk wannan ya halarta. Abin gabatarwa ko kuma wanda yake ta shiga gaba da kanta, ka annaha taqaddamat bi nafsiha amama al-maqsudi, kamar dai ta shigo gaba gaba ta ce sai da ni, sai da ni. To ma'anoni ne suna da yawa, wanda yake cikin wasu karance karance insha Allah za a ƙara faɗaɗawa gwargwadon inda aka tsaya don mu samu abin da za mu faɗa. Wannan muqaddima da zai yi, malamai na da muqaddima kala biyu. Akwai muqaddimatul kitabi, akwai muqaddimatul ilmi. Lokacin da mai littafi ya faɗi abubuwan da suka zaburar da shi zuwa ga yin littafi da sauran ire-irensu, to ana ce mata muqaddimatul kitabi. Idan ya zan farkon littafin ya faɗi abubuwan da yake suna da ta'alluki da ilimin da za a tattauna cikin littafin, ya zan muqaddimatul ilmi. To kaga idan ka diba abin da ya kumsa cikin wannan, ya kumshi abubuwan da za a tattauna a cikin littafin. To shi ko cikin littafin za a tattauna akan ilimin balaga, kenan muqaddimatul ilm yahi a ce muqaddimatul kitab. Sai zan wance ne abin da ya faɗa farko, qala al-faqiru abidur rahmani, sai zan ta zama muqaddimatul kitab, wannan ta zama muqaddimatul ilm. Sai ya taho farkon abin da malamai za su yi magana, malaman balaga, akwai abin da ake ce ma albalaga, amma ba a kaiwa ga balaga sai an tsallako daga fasaha, sai an fara wannan. Babu maganar baligi Ko sai an samu fasihi. To ashe ko tunda ya zamanto balaga duka sai an faro daga fasaha, to dole a gabatar da abin da shine farko. Saboda balaga tana komawa ma'ana, fasaha tana komawa lafzi. To babu ruwan malaman balaga da lafzi duk yadda ya kyawu idan babu ma'ana mai kyawu. To shi ko duk yadda ma'ana ta yi kyawu, idan lafzi ba shi da kyawu kuma babu ruwan kowa da ma'ana. To amma lafzi a farko kafin ma'ana. To malamai na balaga sun yi saɓani wajen ta'arifat mi ake ce mafasaha, saɓani wanda yake kamar a ce ba wani littafi da ke iya tara shi saboda yawa nai. To mi ja su zuwa ga wannan saɓanin? Abin da ya ja su zuwa ga wannan saɓanin shine kasuwar abubuwan da ake siffantawa da fasaha sun kasu kashi uku. Abu na farko mu ce at-tarkibu. Abin da yasa nace at-tarkib, kalima idan ta fi ɗaya ta kai biyu, in ta zan cikin kalimu, ta zan cikin kalam ko cikin jumla kamar yadda muka yi, to ai ibara da at-tarkib yahi, saboda fasaha ba ruwanta da ma'ana, tana kuma ma lafzi. To idan lafzi ya zamanto tarkibin nan kalma ɗaya ko biyu ko uku ko nawa na, to ana siffanta su da fasaha don sharuɗan da za mu faɗi. To sannan ana siffanta alkalimatu. Mun san abin da ake ce ma alkalimatu, qaulun mufradun ma la yadullu juz'uhu ala juz'i ma'anahu, karatun da muka yi. Don haka idan muka dibi gulamun kadai kalimatun nan, amma Abdullahi kalima nawa na? Don haka abdu daban, lafzin Allahi daban. Don haka kowane daga cikin su ana siffanta shi da mi? Fasaha, saboda za a faɗi sharuɗan da annan. Sannan shi mai haɗa magana, almutakallim, to shi ma ana siffanta shi da fasaha. To ashe tun da fasaha ta kasu wurare uku ake iya siffantawa, to abu na mai wahala a samu definition guda mai iya game su. A ce za a yi ta'arifi haddi guda ga abin da ake cewa balaga, ga abin da ake cewa fasaha, sannan ya game waɗannan uku duka. In ya cika sharuɗan wannan, za ka ga wannan an rasa wannan. Idan ya cika na wannan, sai ga an rasa wannan. To sai sahibu talkhis sai ya bauɗe daga ta'arifat da waɗanda duk malamai ke wajen mi ake cewa fasaha, mi ake cewa fasaha. Shi ma al-Imam Sayyidi sai ya bi shi akan wannan. Sai aka diba, sai suka ce kai, abin da a hutawa da a dawo ana ta'arifat ana ta wahala, a koma a gani shin wai mi ake siffantawa da fasaha. Sai aka gano abubuwa uku na, sai a yi ta'arifin abin da ake ce mafasaha ga wannan, shi kaɗai mustaqillin kai ne, sai ga babu wahala. A da mi ake ce fasaha ga alkalimatu, shi kaɗai kai ne a yi ta'arifi. Mi ake ce fasaha ga at-tarkib, shi kaɗai kai ne a yi ta'arifi. Al-mutakallim, shi kaɗai kai ne a yi ta'arifi. Ka sai a samu haddi uku, ta'arifi guda uku, kaga babu wahala kenan, tunda guda ya kasa tara su. To kuma wannan shine mahi hikima. To shi ya gabatar suwa ya ce yusafu bil fasahati al murakkabu wa mufradun wa munshi'un murattibu. Yusafu ana siffanta al murakkabu, abin hauhawarwa, kalima da ta zan biyu zuwa abin da ya sama, to ana siffanta shi bil fasahati da fasaha. Dun mi bai ce bil kalam ba? Can zaka samu, can in ka samu Miftahul Ulum, zaka ji an ce ana siffanta magana da fasaha. Wannan bai yi ba, saboda idan ka ce ana siffanta magana, to ashe idan aka samu irin tarkibi idafi ba a siffanta shi kenan. Kuma ga ya kalima kwara guda an ce ana siffantawa da fasaha, balantana kalma biyu ko uku. To amma tare da cewa su da sun ka ce alkalamu tarkibi suka nima, to dole a kauce ma wannan saboda gudun wahal da mi ɗalibai na ilimi. Ya za a yi su gano cikin lokaci, shi ake fata, ba sai sun wahala ba. Don haka ga tarkibi ana siffanta shi da fasaha. Ko da abin da ake ce ma alfasaha, al'ibanatu wa zuhur ga luga. Da an ce afsaha subhu, to ana nuhin ba da bau'uhu, haske ya bayyana. Shikenan. Wa akhi Harunu huwa afsahu minni, kaga hini fasaha, abyanu minni mantiqan, ya hini bayyanannen huruci. To ga luga kenan, amma ga istilahi za mu yi shi yanzu. To idan aka ce al-murakkabu, wuri na farko ana siffanta shi da fasaha.
Yusafu bil fasahati al murakkab wa mufradun. Yusafu mufradun, ana siffanta mufradi bil fasahati da fasaha. Mi an mufradi? Kalima kwara guda. Ashe in ka ga qad ita dai harafi na ko? Amma gidan mallaman fasaha, gidan mallaman balaga ana siffanta shi da fasaha. Duk mufradun ya ga mai suna, ya ga mai fi'ili, ya ga mai harafi. Kowane ɗaya daga cikinsu, amma in an ka faɗi sharuɗan da abin da ake cewa fasaha ga harafi, ga kalima he, in ka ga qad ta cika sai ka ce mata kalimatun fasihatun. Idan ka ga qama ya cika sai ka ce mai shi ma kalimatun fasihatun. In zaidun ya cika ka ce mai kalimatun fasihatun. Yusafu bil fasahati al murakkabu wa mufradun, wuri na biyu kenan. Wa munshi'un, yusafu ana siffanta munshi'un mai kirkira magana da kai ne din, almutakallimu kenan, sahibul insha'i, ana siffanta shi shi ma bil fasahati. Shine cewa munshi'un, yusafu munshi'un murattibun, wanda shi an mai jera magana daki daki, to ana siffanta shi da mi? Kaga kenan mawsufatul fasahati salasa: alkalimatu shine mufrad, at-tarkib, almutakallim. Sai ka ce sha'irun fasihun, katibun fasihun, shine almutakallim. Ba dole sai siffa almutakallim ba, zaka iya samu ne da kowane irin suna ka ambatai, mutum dai ake nufi. To ya kare da wannan, sai ya dawo ma balaga. Wa ghayra sanin sifhu bil balaga wa misluha fi zalika al bara'a. Ko wa ghayru sanin, ka samu kai ishtigali. Wa kullu insanin alzamnahu, hu ɗin nan ya shagaltar da alzama daga yayi nasba ga kulla, shine ishtigali ai shagala. Fi'ili na an samu kwara guda amma ga ma'amuli biyu, abin da an kawo aiki biyu. Yanzu ka diba kulla ba maf'ulun na muqaddamun ba? To kulla shay'in ahsaynahu, hu din ce ne shi ma maf'uli na. To in ka ce ma kulla maf'ulun muqaddam, to ina fi'ilin da yayi mai nasba? Ahsayna, ahsaynahu ya wahu, a samu ma'amili guda ya yana da ma'amuli biyu, ya aiki biyu. A sai ka ce kai ahsayna hu ɗin can ya shagaltar da ahsa daga yin aiki ga kulla. To sai a ce a to ya za a yi? Sai a ce ko maƙaddarta wani ahsa. Duk mi ka kaddarta sai ka ce ahsa ɗin ga fassara ma shi. Sai ka ce ahsaina kulla shay'in ahsaynahu. Don haka ahsayna yawa hu ɗin can, shi ko ahsa ɗin ga ka samu yawa kulla. Shine ishtigali ko shagala. Don haka ga kulla insanin alzamnahu, sai ka ce alzamna kulla insanin alzamnahu. Haka za ka mai, shine shagala. Naka bai aiki biyu. To nan wa ghaira sanin sifhu, sifhu, sif, siffanta hu shi, siffanta shi. Hu ɗin nan maf'ulin sifna, sannan gaira din ga maf'uli na nasib da ake so. To sai a ce sif din can, hu din can ya shagala sai. Don hakan ga ba zai yi nasba ga gaira ba, sai a kaddarta wani mi, wani sif, sif ghaira sanin, ka siffanta wani na biyu, sifhu siffanta shi. Ahsaina kulla shay'in ahsainahu. To ka samu kuma ka ɗauke shi mubtada, sai ka ce wa ghairu sanin, wani na farko, gairu ɗinka ka mai rafa akan mubtada. Sifhu siffanta shi. Wasariqu wasariqatu faqda'u aydiyahuma. Ka samu kai wannan, an kawo wannan mubtadan, sai zan jumla faqda'u aydiyahuma, babu komi tunda can ai fi'ili amri na ya zan labarin mubtadan ga. To ko nan babu komi, fi'ili amri ya zan labari, babu komi suna wannan. To abin da za mu lura yanzu, can shedaran mu ta farko, mi mun ka fara ambato? Al-murakkabu. Mi annabiyu? Mufradun. Mi anna uku? Munshi'un, don murattibun siffa taita. To in an ka ce wani nabiyu cikin su, diba uku ɗin nan da kyau, wani awwanin nabiyu? Wa gaira sanin, wani nabiyu, wani annabiyu din? A'a, nabiyu aka so yanzu, wani annabiyu ciki? Mufrad. To wani awwani ne kenan? Yawwa, na farko ba wani ne na ba shi? Shi ma wani ne na. Ka lura? Yusafu bil fasahati al murakkabu wa mufradun wa munshi'un, ba uku na ba? Sai an ce gaira sanin, wani na biyu, wani awwanin mufradun, na ɗai da na uku, jayyid. Shine wani ne al murakkabu wal munshi'u, shine wani ne. To sifhu, ka siffanta wannan ɗin wanda ba na biyu ba, siffanta shi bil balagati, da balaga. Kenan Uku gare mu mun kace. Al-kalimatu shine mufrad ko? Bari mu bar shi yadda yayi shi rubuce. Al-murakkab, al-mufrad, al-munshi. Yanzu idan muka ɗauki wannan, wani na biyu, idan muka ce fasaha, ana siffanta al-murakkab da mi? Ana siffanta al-mufradu? Ana siffanta al-munshi'u? To amma balaga ana siffanta al-murakkabu da mi? Da balaga. Ana siffanta al-munshi'u? Su kenan. Ba za a siffanta kalima kwara guda ba. Kada ka ce kalimatun baligatun, saboda mi? Kalima balaga ma'anata, kalima kwara guda ba ta bada ma'ana mustaqil kanta.
Ka amfani da kalma ba a waccan ma'ana cewa malami ya gabatar da kalma baliga.
Ashe kai ka san abin da ake nufi kalamun baligun nan. Don haka yana bisa ga babi ne. Don haka kalma dai mustaqil kanta akan istilahin ta ba a siffanta ta. Don haka amma kai ka shiga gidan luga sai ka ce a kalimatun ne yace uridu an ulqiya ilaykum kalimatan baligatan, amma magana yaka nuhi. Sai ka diba mi ka siffanta da balaga kenan, tarkibi, ba kalmar ba. Haka yana bisa ga babi ne. Don haka al-murakkabu da al-munshi wa ghayra sanin sifhu bil balaga. Don haka al-fasahatu fi salasati ashiya, al-balagatu fi isnayn, cikin biyu kawai. To al-munshi'u nan kun san shine al-mutakallim, sawa'un kana sha'iran aw katiban aw kaza aw kaza. Al-murakkab tarkib, sawa'un kana kalaman aw tarkiban, sawa'un kana idafiyan aw ghayrahu. Ko Abdullahi kawai kace, ko gulamu Zaidin kawai kace, gulamu da Zaidin kalma biyu ta tarkibi na ai. Don haka na siffanta shi da mi? Fasaha. Amma za mu faɗi sharuɗa. Shine ce wa ghayra sanin sifhu bil balaga. Wal bara'atu, bara'a tsere matsara da gwaninta, misluha tana kwatankwacin balaga fi zalika cikin wannan. Ba a siffanta kalima ƙwara guda a ce kalimatun bari'atun, amma kana cewa tarkibun bari, sannan kana cewa mutakallimun. Don hakan ga yanzu mutakallimun fasihun, mutakallimun baligun, mutakallimun bari'un, tarkibun fasihun, tarkibun bari'un. Amma kalimatun fasihatun ba a cewa baligatun, ba a cewa bari'atun. Wannan shi yake nufi. Yanzu mun gano mausufatil fasaha guda nawa na uku. Alhamdulillah. To ga sharuɗa ne ce fasahatul mufradi Allah tanfira hurufuhu ka hu'in wastashzara. Fasahatul mufradi, me ake ce ma al mufradu? Al kalimatu. Asaba da ibara ta nan ya ce mufrad, amma me yake nufi da al mufrad? Al kalimatu. To kalima kala nawa gare mu? Uku: suna, fi'ili, harafi. Jayyid. To fasahatul mufradi, abinda ake ce ma fasaha ga kalima, to Allah tanfira hurufuhu, hurufuhu haruffan kaliman nan, Allah tanfira, kada su kyamaci juna, kada su kama kore juna. Za a iya samun kalima ba za ta ƙetare harafi biyar ba, shi ne ƙarshe harafi, amma in harafi na irin lakin nan, in suna na shi ko mina sulasi lil khumasi yismu jurrida, amma bi zaidi li sab'in yasmu. Suna ba zai ƙetare harafi bakwai ba. In ka same shi da takwas can shazzi na irin su kazazzaba no ɗin nan da aka kawa abin ga, amma dai suna bai ƙetare harafi bakwai. To sai an ka samu ga kalma sunata, amma cikinta an ka samu haruffan tana kyamatar juna, tana da wahala kwaɗi. Misali irin hu'u hu'u, kaga haki na tsire, hu'u hu'u kalma guda ta, amma ha'un da ainun da kha'un da ainun sun kyamaci juna, suna nauyin haɗi. An tambayi wani baƙauye ina kabbarta ko sai ce taraktu ha tara ala hu'a hu'a. Kadi ba gani kalmar tana da nauyi, kaga haruffan kamar dai ba su son su haɗu wuri guda. To idan ya zamanto kalima tana da haruffan da ke kyamatar haɗuwa wuri guda, to kalimar ba ta da mi fasaha kenan. Don sharaɗin fasahar kalima ya zan haruffa ba su kyamatar juna. To kuma sai ga haruffan ga sun game wuri guda suna kyamatar juna.
To kada kai amfani da sai ka samu wata kalima can wadda adda haruffan da ba su kyamatar juna mai irin wannan ma'ana, sai kai amfani da ita, sai kai shita. Wani sun kewaye wani, misali ya faɗo saman jaki ne, sai suka kewaye, sai ce malakum taka'atum alayya ka taka'ukum ala zijinna ifranqi'u anni. Kaga taka'atum, kuka kewaye ni, wai malakum ijtama'atum alayya, duk mi kun ka tare ni, ka jittima'ikum ala zijinna, kamar mai aljannu an kewaye mahaukaci, ifranqi'u anni, ku wace min ku bani wuri. Amma kaga ya ce irin wannan. To wannan irin wannan kalma ba ta da fasaha. To ya za a yi ka gano haruffa na kyamatar juna? Shine sabonka da al'alfaz alfasiha, lafuzza. Ka saba da Qur'ani, ka saba da sunna, ka saba da maganganu na magabata, lafuzza masu daɗin haɗi. Kada ya zamanto fa kila yaren abba ka saba da shi ba, don wani Qur'ani aya zai ja ya ce tana da nauyi, ya ja kalma cikin Qur'ani ya ce bai iya faɗinta. Eh, to kaga ai kuma Qur'ani fasihi na. To kaga wannan zauki na abba da kila bai saba da kalma ta din ba. A kai dai da ka saba da ɗanɗano mai kyau, sai ka dibi ka ci an ce asad, fadaukas, da asadun da fadaukasun wahi saukin haɗi. Asadun akhaffu min lafzi fadaukas, amma duk zaki suke gwadi ai. To kaga sabonka ka saba da kalimat ɗin duka, amma kaga wani wannan, to ashe wasu ta fasaha asadun. Maka in zaka larabci sai ka ce ra'aitu asadan, ya ka ce ra'aitu fadaukasan, in dai ba lugha hake sun ka ba wani ba. Don haka fasahatul mufradi alla tanfira hurufuhu, sai ce ka hu'u hu'in, don sun ce ba hu'u hu'u yake ba, hu'u hu'un na bi kha ainina mu'jamatai. To ya dan hi saukin hudi bisa ga akawo waccan ha. Wastashzara, sai ce an ce istashhada. Wannan saɓani na idan ka koma can sifatul huruf, in kana da zauki, wannan ilal nauyin daga istashzara bai kai nauyin daga hu'u hu'u ba, saboda wannan nauyin yana kuma ma sifatul huruf, wannan na kuma makharijul huruf. To idan aka samu kalima, kalima muke magana ba tarkibi ba, ta tsira daga wannan tanafuri cikin haruffanta, to ta samu mataki na ɗai, ba shi ɗaya na ba ƙa'ida. Mu riƙe wannan ɗaya. Fasahatul mufradi alla tanfira hurufuhu ka hu'in wastashzara gadairuhu mustashziratun ila al-ula. Can shu'ara da Imrul Qais ya ce haka, sai sun ga ce wannan lafzi bai da fasaha, saboda ya ce mustashziratun ay murtafi'atun, tsorayenta zankayenta sun ɗaukaka ila al-ula zuwa ga ɗaukaka. Kaga mustashziratun murtafi'atun. To sai ya ce sharadi na biyu, fasahatul mufradi adamu khulfihi, rashin sabawar kalima liƙanunin ga doka jaliyin wanda a bayyananne. Abinda ad doka bayyananna yana nufin kada kalima ta saba ma ƙa'ida ta tasrifi. Malaman tasrifi sun ce idan aka samu misali shadada, an samu tamasilai ne, mi a wujubul idgam, idgami za a yi ba daile da biuta ba. Shadada ai da zahaba duk harufan su guda, sun ga ce zahaba haka za a faɗi ne, amma shadada kame sai shadda. Maimakon ka ce shadda zaidun almata, sai ka ce shadada zaidun almata. Ka yi fakkin abin da mi a wujubu mi garai wujubul idgam. To mi kai fakki ne, ka saba ma doka. To don hakan ga kalmar ga shadada tana da fasaha. Duk mi kace ba ta da fasaha? Don ta saba ma doka, ta saba ma doka. Kaga wa adamul khulfi liqanunin ga doka jaliyin wanda bayyananne, shadada. Don hakan ga wujubul idgham. Amma idan aka same shi mudari'ina kuma ya zamanto kana da zaɓi biyu, ka samu ka ce wa man yaghlul, ka samu ka ce wa man yaghulla, wa man yartadid ko wa man yartadda. Saboda abin ga minana fakki, saboda wannan jazma jazimi da ya shiga. Amma in yana ya ruddu kawai ya ruddu, baka samu ka ce ya ruddudu ba ko ya ruddu. Amma amri ka samu ka ce udhumum ya daka, ka samu ka ce dhumma ya daka. Misali Saura ƙa'idodi fi gairul Qur'ani akan illa an samu lafzin na Qur'ani na, saboda Qur'ani tauqifiyun na, sai an jiyo daga Annabi alaihi salatu wassalam. Amma waɗannan kalimati ɗin, don haka ushdud ko shudda, to wannan shine ka'idar da ake nufi. Adamul khulfi liqanunin jali. Mi an misali ne? Kalhamdu, sai ka hikaya dai, kaka ce kalhamdi, hikaya zaka yi don kafin jarra kan ta kai. Sai ka ce ka kaulika, kamar zancinka, ko ka kauli sha'iri da ya ce alhamdulillahi al-fard al-qadim al-awwali al-wahidi al-wahid, alhamdulillahi al-ali al-ajlali, ko al-wahid al-fard al-qadim al-awwali. Tun hay baitin can mawaƙin sai ya ce alhamdulillahi al-aliyyil, to amma an samu lamu biyu, a azu, aqallu, ajallu, ba irin afsahu na ba, shi fata da sadun da ha'un ba iri guda na ba. Don hakan ga yadda afsahu da ajlalu ma'aunin su guda, amma lamu ɗin ga biyu tassa dole aimi a ce ajallu. To amma shi waƙa ta yi mai haka nan, an ce ya juzu lishairi ma yamtani'u fil ikhtiyar haythu la muttasa'u wa akharuna jawwazuhu mutlaqa wa qalbu al-i'rabi ala ma yuntaqa. To sai ya ce mi ajlali, alhamdulillahi al-aliyyil ajlali, dun waƙa ta miƙe ya ce alhamdulillahi al-aliyyil ajalli, ai karewa za ta yi, al-wahid al-fard al-qadim al-awwali. Don hakan ga ajlalu da ya ce yana da fasaha, duk mi abbai da fasaha? Saboda ya saba ma doka. Yawa, ya saba ma doka tasrifi. Rashin saba ma doka shi ab fasaha, saba ma doka shi ne rashin fasaha. Don haka duk mi bai da fasaha? Ya saba ma dokawa tasrifi, nan shi yake nufi. Haka kalima idan ka yi amfani da ita ba bisa ga yadda take, shikenan. Sharadi na biyu kenan ko? Kalhamdulillahi al-aliyyil ajlali wa faqaduhu gharabatan. Sannan sharadi na uku, ya zamanto kaliman nan ta rasa baƙuntuwa, adamu zuhuril ma'ana, ya zama ma'anarta ba ta bayyana ba, adamul wa faqaduhu gharabatan, amma qad artajal mufradu bi sababi hadhihi al-gharaba. Ya zamanto ita kalimar ka rasa gano haƙiƙanin ma'anarta saboda gharabata. Abinda ake ce magaraba shine khafa'ul ma'ana, ma'ana ta ɓoye. Ga kalima kila da fassara biyu, amma babu ƙarina wadda ke gwadin ga fassarar da haka nuhi. To ana gane ma'anarta? Yanzu misali azzara yana da mi, ana cewa azzara ya girmama, ana cewa azzara ya walakantas. Shin mai hamza na ko ainun ta can? Wato azziruhu, hamza ta gare ainun ko? Yawwa, na ji bai min daidai ba, gyabto ni kama ji izar in sa hamza. Yawwa, sai abin ga misali ragiba, ma'ana biyu gare, ana cewa ragiba yayi kwaɗayi, ana cewa ragiba yayi kyama. Sai ka zo ka yi larabci ka kawo ragiba, babu ƙarinar da ke gwadin cewa kyama kake nufi ko kwaɗayi. Ko kai larabci da azzara, babu ƙarinar da ke gwadin girmamawa, babu ƙarinar da ke gwadin kuma wulaƙantawa. Ai da aka ce can wato azziruhu, ba sai da aka ce litu'minu ba. Sannan bayan tu'azziruhu aka ce mi? Wato waqiruhu. Kaga ashe wannan at-tawqir da aka ambata shine fassara, shine bayanin ashe at-ta'zir nan girmamawa ake nufi ba wulaƙantawa ba. Idan nace ragibtu an fulanin, an ɗin gara nissa ta gwada ragiba kyama ne kanu. Amma in nace ragibtu fi sunnatin nabi, ka kwaɗanta ne kai. Amma man ragiba an sunnati, kaga falaysa minni. Kaga ragiba an, to sai kai yi larabci ka kawo fi'ili ko suna wanda adda ma'anoni biyu, sannan babu ƙarinan mai gwadin da ga abin da ake nufi. Akwai fasaha? Babu fasaha. Sharadi na uku kenan. To shi na ya ce misali nai ka fahiman wa marsinan musarraja, kamar zancen wani mawaƙi da ya ce tana da fahiman baƙin gashi, wa marsinan hanci. Mai dabbobi aka wa amfani da wannan rusm, yana nufin al'anf, hanci. Sai ya ce musarrajan, can idan muka ce gidan tasrifi, sarraja mutlaqin nisba yake gwadi dangantaka. Musarrajan, hancin nan nata Abin jinginawa ga musarraj. To su ko Laraba suna da as-suraiji, takobi abin jingina ga Suraij. As-suraijiyu, takobinsu sirri yake, ad-diqqatu wal istiwa'u, sun iya kira kamar Jafan ɗin da aka cewa. To da an ce as-saifu suraiji, takobi na abin jingina ga Suraij. To sannan an to hancin gada ya ce marsinan tana da hanci. To shi ko hanci idan yana da al-istiwa'u da addiqa sirri, ana siffanta shi da takobi. Sannan in yana walƙiya yana haske, ana siffanta shi da as-siraj, hitila. To sai su Ibnu Duraidin sun ga ce wai ma ma'ana hazama iyakar luga annan. Sun ga ce wai mi yake nufi da ya ce wa marsinan musarraja? Yana sun ya siffanta hancinta da takobi na fi diqqati wal istiwa'i, ko yana sun ya siffanta hancin da wato fitila fil bariqi wal lam'an, wajen walƙiya da haske? To duk mi aka ce babu fasaha ga musarrajan, kalmar gaɗaita an ce ba ta da fasaha, saboda ba a san abin da ake nufi ba. Wa faqduhu garabatan qar'arataja, ba a gano abin da take nufi. To amma can an ka ce wa targabuna an tankihuhunna, ba a sa an tankihuhunna ba, a ce fi an tankihuhunna ba. Shi ko shi a cikar fasaha, saboda waɗanda an marayu mata galibi ana auren su don dukiyarsu, ka kwaɗayi in an bar musu wani abu. Wani lokaci ana kyamatar su in an bar su ba su da komi. Haka kowane biyu ɗin, kuna kyamatar su don ba su da komi, kuna kwaɗayin auren su don an bar musu gado. To sai ayat ta gasganta akan waɗannan abubuwa guda biyu. Shi aka san haddul ijaz alu, shi a ƙarshen fasaha littafin Allah. Don haka ba a kai gare shi balle a wuce, sai dai kowa ya gwargwadon iko ne. To shi na ya ce wa faqduhu gharabatan qad artaja ka fahiman wa marsinan musarraja. Kaga ya siffanta wannan hanci da wannan fitila ake nufi ko takobi. Don kalmar musarraj ba ta da fasaha. To ko doriya ce zai kama mai ƙare-ƙare. To ƙila ɗin ga ƙari na akan Talkhisul Miftahi, ya ce ƙila an ce duk inda ya kawo shi da siga ta tamrid rona, to wannan ƙa'idar ba a gamsu da ita ba, wasu sun yadda, wasu sun kore. Yace an ce wa faqadu kurhihi, abin da a fasaha ta alkalima, to ita kaliman nan ta rasa kyamatuwa fi sam'i gaji, kunnin ka bai kyamatar ta. Idan ya zamanto kalimar gada aka yi amfani da ita, kunnin ka bai sun jinta, to ba ta da fasaha. Amma an kyama wannan waza wannan din da ya ce zuman in ma'abuci hannuwana. Mi an misali ne na hau jirishahu, kwatankwacin jirisha, karimul jirisha sharifun nasab. Kaga karimul jirisha, aljirisha, kalmar jirisha, to alaikum assalam, jirisha annafs, karimun nafsi, mai girman rayuwa, karimun nafsi, sai aka ce karimul jirisha. To kalmar jirisha sai aka ce min hana mata fasaha, kawai don kunne bai jin daɗin an haɗe ta, ba dalili na ba. Zai yawa kunne ke jin daɗin abin da bai da fasaha. Abu Alƙama Annahwi ya tashi cikin dare, sai ya dibi wani yaro nai kullum yana wahalsai, saboda mutum na mai zai cewa da lugatu masu wahala. Da tashi ne cikin dare ya dibi yaro nan, sai ya ce mai asaqatil atarif. Sai yaro ne ya ce mai zaflaiqam, ce mai zaflaiqam. Sai dai Abu Alƙama sai ya ce mai wa ma ma'ana zaflaiqam? Sai ya ce anta wa ma ma'ana asaqatil atarif. Kullun ya zo zai mai tambaya ta luga, bai san abin da ya kanu ba, sai ya dawo ya fassara mai da luga mai taushi. Don haka ya kyakyata kyakyata, ce to zai mai. Don haka yana tasowa cikin dare ya ce mai asaqatil atarif, sai ya ce mai zaflaiqam. Sai Abu Alƙama ya da bai san zaflaiqam ba, ce mai mi azzaflaiqam? Ya ce kai ko mi asaqatil atarif? Sai ya ce asahati diyaka, abin ga me yake da suna, zakaru sun fara kuka. Sai ya ce ma'ana zafla ya kamshi kuma lam tasih, ba ta yi harguwa ba. Da ran nan bai koma mai irin waɗannan abubuwa ba ya abin ga. Don haka akwai garibai abubuwa wanda za a zo da su, Irin yanzu wani ya jin daɗin ta ka aka'atum alayya bisa ga ijtima'ikum alayya, ma lakum ijtama'atum alaina ko alayya. Kaga ya jin daɗin ta ka aka'a, amma kuma bai da fasaha. To dun shi wannan zuman in ma'abuci hannuwa na ba a da shi ba. Suka ce abinda zai sa kunne ya zan bai sun kalima, yakan yi ma'anar ta bai sani ba. To an ce ai wa faqduhu garabatan al artaja, in baka san ma'anar kalima ba baka jin daɗin ta. An ka ce to an yi bayani ne. Ko kuma ya zamanto abin da ya sa kunne bai jin daɗin ta saboda nauyin ta, tanafuri a ciki. To an ce ai Allah tanfira hurufuhu, ba shi a farko ba. An ce yana yiwa abin da ya sa kunne bai jin daɗin ta, yana yiwa kila ka saba da ajallu mafi girma, sai aka ce ma ajlalu, sai ka aza shin kahu ake nufi ko wani abu ake nufi, sai ka rasa gano ma'ana. To shi ko an ce ai wa adamul khulfi liqanunin jali. To ashe waɗannan abubuwa guda uku waɗanda kunne idan dai zai kyamaci abu don suna zai kyamata tai, to an yi bayanin su. To ashe maganar a ce kunne mustaqillin kai ne, in ya ji abu ya ji bai ji daɗi ne ba, bai da fasaha. To ashe zuman'in ma'abuci hannuwana. Haka wannan ka'ida ta huɗu korarrata. Haka waɗannan guda uku da muka faɗi an ittifaki akai: fasahatul mufradi, alla tanfira hurufuhu ka hu'in wastashzara, wa adamul khulfi liqanunin jali, kalhamdulillahi al-aliyyil ajlali, wa faqduhu gharabatan qad artaja ka fahiman wa marsinan musarraja, ila wa faqdu kurhihi fi sam'i nahu jirishahu wa zazu man'i. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da fatar Allah shi karɓa. Allah eh sai dai amin. Amin.